Tarkata harkar aure a wajen mata. Za ka samu da yawa auren nan mace ce mata suke taka rawa a kai, ko sulhu mafi yawa in an zo yarinya ta kawo ƙorafi, za ka ga ita da mahaifiyarta ta zo, uban ba ruwansa. To su kuma mata suna da hange gajere, ba sa hango menene yake can gaba can nesa. To gaskiya wannan shi ma yana kawo matuƙar gudunmawa a abubuwan da yake kawo rabuwar aure, tunda ita mace da ta ji ƴarta ta yi ƙorafi, ba lalle ne ta tsaya ta tantance ba, za ta ji tausayin ƴarta, za ta ga waye da sauransu. To wannan yana cikin abin da yake ƙara dagula harkar auratayya. Kamar yadda na faɗa a jawabin da na yi da ya gabata, ya kamata mace in namiji ya zo ya ce yana son ta, ta ji bai kwanta mata ba, to dan Allah a yi haƙuri, har iyaye. Kai ma namiji in ka ji wannan abin bai kwanta ma ba, a yi haƙuri, domin wannan soyayyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya sa tsakanin mata da miji, to su ne silar da za ta sa zaman ya yi danƙo. Domin me? Ɗan adam mutum yana da wuyar sha'ani. Ko yanzu ana a cikin abokan aiki ƙila ka ji wani haka nan bai maka ba, amma tunda aiki za ku yi da shi a nan ku rabu daban. To amma wannan mata da miji ne kuna zaune, wani a nan a wajen aiki in bai maka ba, ƙila akwai hikimomin da za ka yi ma ku shekara ba kowa haɗu kun yi wata mu'amala da shi ta dole ba. To wannan mata da miji fa za ku yi mu'amala ta dole dole, kullum kuna tare, za ku kwanta tare, za ku tashi tare. To kaga in akwai wannan ƴar tsanar, to kaga za a zo ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka tashin farko kiran da nake wa ma'aurata gaba ɗaya, duk wanda ya ji wacce zai aura ba ta kwanta masa ba, ko ta ji wanda za ta aura bai kwanta mata, to dan Allah a yi haƙuri. Abu na biyu shine a riƙa gina soyayyar dan Allah. Mace ta yi nazarin cewar aure fa kamar ta sa wa kanta sasari ne ko sarƙa ta danƙa wa mutum a hannunsa. To dan Allah ya kamata ta san wa za ta ba wannan. Wannan ba abin da ya kamata ta bar wani abu na duniya na son ranta ya shiga ba ne. Ya kamata ta tsaya tsakaninta da Allah, ta dubi ina za ta kai rayuwarta da ma ta 'ya'yanta nan gaba da za ta aura. Domin wannan da za ta aura yanzu bayan ya zama mijinta kuma shi zai zama baban 'ya'yanta. To ya kamata ta tsaya tsakani da Allah, ta cire son zuciya da son rai, ta ga cewar abin da wanda za ta aura ta zauna da shi wanda ya dace ne. Haka kai ma namiji ka kula cewa wannan da za ka aura ka ga cewar wacce ta dace ne, domin ita ce uwar 'ya'yanka. Abu na gaba kuma kowa ya san matsayinsa. Da yawa abu cikin matsaloli in an riga an yi auren, abin da yake faruwa a matsayinmu da muke a wannan hukuma ta Hizba, muna kallon matsalolin da suke zuwa akan auratayya. Za ka ga in an zo ana wani abun da yawa wani bai san matsayinsa ba, hususan mata. Wannan ladabi da biyayya da iyayenmu suke ta faɗa, to da yawa za ka samu wasu ba su da wannan ladabin da biyayya. A nan ake samun matsala da su mafi yawa. Za ka ga mace wallahi Allah ya hore musu, wata ma za ka ga in mijin ne ba shi da kuɗi, wata ma ta ɗauki kayanta ta bashi, wata tana da kuɗin. Shi yasa wasu ma in an zo za a rabu aure sai ka ji ta ce tana bin shi bashin kaza. To wannan abin da ake ganin kamar shine mai wahala, wallahi mata da yawa Allah ya hore musu suna jurewa, amma abin da suke kasawa shine biyayya. Da yawa sai kaga suna rena mijin, sun kasa fahimtar cewa wannan mijin biyayyar da aka ce a yi masa kamar biyayya ce da aka ce kai wa limami. Wannan limami ko ɗalibinka ne ko ɗanka ne ya zama shine liman ya ɗaga yake sallah, to wajibi ne ka bi shi, ba za ka ce ka rena shi. To haka ita ma mace, duk wanda ke zama mijinki aka ɗaura aure, to wajibi ne ki masa biyayya. Me ake nufi da wannan biyayyar? Biyayya duk abin da ya ce ki yi, ki iya ƙoƙarin ki yi, abin da ya ce ki bari, ki iya ƙoƙari ki bari. Menene ladabi kuma? A girmame, a girmamawa. Ya ce ki masa wani abu kin yi, amma ki yi a cikin girmamawa, shi ake kira ladabi. Saboda haka in har an kiyaye wa'innan abubuwan, to insha Allahu za ka ga an samu zaman lafiya aure. Shi kuma maza ya kamata su riƙa kula da haƙƙi. Duk abin da aka ce namiji ya sani, allura in matarsa ta taka ƙaya, shi Allah ya ɗora ya so alluran nan. Da wani dalili zai sa a ce ta sai alluran nan, to ya kamata ya zo ce na gode, wani abu da zan yi kin yi min.
To malam, a nan gaɓar wasu suna gani a gefe guda kamar rashin tantancewa da kuma iya gane cewar soyayyar da ake yi a waje kafin aure daban, wadda za a yi a cikin gida daban, yakan jawo matsala shi.
To wannan kaga shi ma abu ne yana ciki, saboda yanayin mun duk komai da yawa zaka ga muna jahiltarsa. Idan an ce soyayyan nan Wani in ya zo sai ya ta ganin cewa damar da aka bayar ta wannan a yi soyayyar, ma'ana a yi zance, an ba ku dama ne ku fahimci junanku. To amma a wannan lokacin wani zai fahimci wata illar a wajen macen, wai sai ya riƙa ganin ba komai, in an yi auren ma ai zai gyara. Ko wata ta gano wannan illar, gashi ta ga illar, sai ta bai ta gyara. To ya kamata duk wanda aka haska masa wani matsala akan wanda zai aura, wanda wannan matsalar tana da matsala, ko an zo filin ɗaurin aure ne, barin wannan abin shi ya fi alkhairi. Domin idan aka je aka yi auren aka rabu, za a zo kuma a tarwatsa yara, shikenan. Wanda bincike ya nuna mafi yawan yara, ko da 'yan daba ko da yaran da ake kamowa mata suna yawon da bai dace ba, da ka zo ka zaunar da su sai ka samu mafi yawa iyayensu ba sa tare, ma'ana rabuwar auren yake kawo wannan abubuwan. To da haka ya kamata iyaye wa'innan gaɓoɓin. Sannan kuma abu mai da yake ƙara kawowa wanda ya fi ma komai a ciki shine yadda ake tarkata harkar aure a wajen mata. Za ka samu da yawa auren nan mace ce mata suke taka rawa a kai, ko sulhu mafi yawa in an zo yarinya ta kawo ƙorafi, za ka ga ita da mahaifiyarta ta zo, uban ba ruwansa. To su kuma mata suna da hange gajere, ba sa hango menene yake can gaba can nesa. To gaskiya wannan shi ma yana kawo matuƙar gudunmawa a abubuwan da yake kawo rabuwar aure, tunda ita mace da ta ji ƴarta ta yi ƙorafi, ba lalle ne ta tsaya ta tantance ba, za ta ji tausayin ƴarta, za ta ga waye da sauransu. To wannan yana cikin abin da yake ƙara dagula harkar auratayya.
To daga ƙarshe da me za ka rufe?
To abin da zan rufe da shi shine gaba ɗaya harkar auren nan mu sani cewar sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka mu ji tsoron Allah a kanta, kuma mu daina yin abin da wani zai ce yana nufin ya cutar da wani. Kowa ya riƙa yin aure tsakaninsa da Allah, cewa dan Allah zai yi wannan auren. To insha Allah in mun yi wannan abubuwan za su taimaka mana. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.